Akwai wani bawan Allah, kasan Larabawan ga abin ya faru, sunan shi Ahmad. Mai alkhairi ne, mai yawan alkhairi ne, bayan Allah ba, mai yawan alkhairi ne, unguwa an san shi, gari an san shi. Shi kenan, she makwabcinsa da ake kiransa Hisam, she ya zo wurin Ahmadin ga, ya ce ina neman 5000 riyals, ina jin Saudiya ne, ina neman 5000 riyals. 5000 riyals wurin over $2000 kenan, ko za wurin over daje kamar wurin $2000 kenan. Ya ce lafiya? Ya ce kayana ya zo, zan yi wani kasuwanci ne, ina neman $5000 in kara. She ya ce ba damuwa, na baka. She ya ƙirga kuɗin ya bashi. Da ya ƙirga kuɗin ya bashi, she ya fito da takarda. Ai dama Allah ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma me faktubu. She ya kawo takarda, ya kawo ga sunana Ahmad, ga sunan Isam, ya so ayi bayani. She Isam ya ce haba, yanzu inda ni da kai muke zaman mun ga irin haba, ka sani kunya, ni zan baka kuɗi kuma sha na rubutu. Ya ce to abin da nake ke nake a haba, ni wanga kuɗin buƙata na 2 weeks kuro, bakwai biyu ya kare. Ya ce ko ya ce to, ya ce to ba damuwa, tun da ka fari magana ya kare. Shi kenan, shi ba shi yana gama ba shi ya kuma Allah. Ana nan sati 2 na kai, she ya je ziyararsa, ya gaishe shi. Da ya gaishe shi, she ga ya shiru. In kana bin wani bashi ko baka tambaye shi, ta gaishe shi, ka tabi shi kana gaishe shi. Eh, in ka gaida shi bayan kwana 3 bai ce kuma gaishe shi bayan sati 1, ka dai ta gaisuwa. In mai hankali ne ya gane, in ba mai hankali ba ne, in ka gama gaisuwan ka tambaye shi, domin wawaye ne. Akwai mai masu wanda ke karɓan bashi mutane biyu ne, wawa da mai hankali. Mai hankali da ka gaida shi, salamu alaikum, alaikum salam, wallahi na kira ne gaisuwa, ya ce wallahi ina lafiya malam, wallahi kuɗin kan nan ban manta ba, ina tune lokaci kaza ko kuma gani zuwa. Gane? To me a ni ba na ba, na san batun kuɗin ka ne, kai na baka kuɗin na zuwa. Akwai wawa kuma da ka gaishe shi ka kare shi ya cire ido. Kun gane? To irin shin nan in ya cire ido kaga ce malam batun kuɗi na kaka yi kara. To irin shi ya masa, ya ce malam wani na zo wurinka ne, na ga na gaishe ka baka ce komi ba, kuɗin nan ka bani sati 2. Malam she yayi mamakin da bai taba yi ba. Ya ce kuɗi, ya ce wani kuɗi? Ya ce kuɗin da na baka dazu shekar sati 2 da ya wuce. Ya ce malam akwai kana tunani kuwa ni ka bani kuɗi? Ya ce na baka kuɗi. Ya ce a'a wallahi baka bani kuɗi ba. Ya ce wallahi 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 alladhi rafa'a as-samaa bighairi amadin na baka kuɗi. Ya ce ni ba baka kuɗi ba. Ya ce to ba damuwa. She kira matan shi, ya ce ku zo, kawo shaidan da ke nuna ka bani kuɗi, kawo shaida. Dan damfara muna da sunan Ghana, muna da sunan Kumashi. Kawo shaida, menene proofinka, menene evidencinka? To dan iska kenan, zai iskanci. Sai ce a in kawo shaida, yana eh kawo shaida, na baka kace ban baka. Yace baka bani ba. Wallahi na baka. Yace wallahi baka bani ba. Yace tashi ka fita. Yace ni in tashi fita? Yace eh. Shaida ga ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Shi fita. Malam da ya fita, shewan hankalin shi kwanta, ya ce tunda bai dogon magana ba, magana ya kare. Shikenan Allah an ce bayan wata ɗaya tab, wanga bawan Allah mai kuɗi ne fa, ya aika kaya kwantena sun fito kasan Turai suna zuwa, kayan wurin an ce kaya kusan wurin $100,000. Ubangiji Allah ya lumar da duka cikin teku. Yana dokan phone, lafiya? Aka ce malam wani, dukiyanka duka ya faɗi yana cikin teku. Duk wanda ya karanta sea law, duk wanda ya karanta abin ga international trade law, sea law, akwai abin da ake ce masa, akwai wani asara. Wannan asarar nan in daga Allah ne ka kare naka, amma in careless ne na wanda suka ɗauki kayan nan, shi ya zo kansu. To guguwa aka yi, guguwan ma kowa na mai jirgi na neman kanshi, mai tuka na neman kanshi, kowa na neman kanshi. Yanzu ruwa da ka bi kayanka. Allah ya bar kwantenan ya shiga kasa, ko fini ɗaya bai zo ba. Yana zaune, ya kwanta bai yi kwana, ya tashi bai iya tsayuwa, matan shi ta aji abinci bai iya ci. She matan shi ta ce wani, ya ce eh. Ta ce zan maka magana kaka ba ta rai. Ya ce lafiya? Ta ce gani a ga kuɗin Ahmadin nan ne, kuɗin Ahmadin nan da kai ƙoƙari ka bashi da yayi kyau. Ya ce baki da lafiya ne, kuɗin Ahmad me? Gwada min yaushe bani kuɗin.
Ya buɗe mata wuta, shi ta shiru. Malam, bayan sati 2 matan da yaran sun fita. Labari dai zo, yana dokan phone, "Salamu alaikum." "Alaikum salam." Shi aka ce, "Malam, ai hasarin mota." "Lafiya?" Aka ce da matanka da yaranka uku duka sun mutu. Ya rasa dukiyan, ya rasa matan, ya rasa yaran. Yana gida malam kamar mahaukaci, yana daga kai yana kuka. Shi Ahmadin ya ji matan shi da yara sun mutu. Ahmadin na shigowa gida yana, "Salamu alaikum." Yana, "Wa alaikum salam." Da shigowansa sai ce, "Ya Ahmad, ya Ahmad." Ya ce, "Ahmad, ka yafe min." "In taqama Allahu alaik, in taqama Allah, in taqama Allah." Ya ce, "Ahmad, ka yafe min, Allah ya sha maka fansa wurina, Allah ya sha maka fansa wurina. فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب.